Da ɗiyaɗin da ake biɗoma da mai biɗowa da wanda ake biɗoma, kowa mayunwaci ne, kowa na da buƙata. Allah maɗaukin sarki shi ke ciyar da kowa. To mun gano wannan. Don haka duk abin da mutum ke yi, kai sabab ne kawai kake yi. Kai kana son ka gano wannan, za ka ga ai kai noma ɗaya kake yi, ka yi shuka, ka yi komi. To wa ke tsirar da abin da ka shuka? Allah ke tsirar da shi. Sannan da abin ya tsiro, abubuwan da kake ya girma, kai ke kyara ma amfanin gona girma, kawai baka sani ba. Kawai yau da gobe ka je ka dawo, ka je ka dawo, taran sai ga in ka shiga gonar ka ba a ganin ka, shukar gaba ɗaya ta rufe. Ya an ka yi? Ka dai gani ɗaya haka tana tafiya, baka san ya ake yi ba. To haka abubuwan suke. In kasuwanci ne shi ma haka ɗan adam ke iya kaka kaje ɗaya kana da jari, kana sayowa, kana saidawa. Ya aka yi ana tunkuɗo ma customers suna zuwa suna saye? Me yasa kake samun riba kai da ka kawo ka saida kuma baka faɗa, baka haɗuwa da matsala, ka samu riba har da ribibi? Amma ga wani nan warin babanka ne, ko da ka tashi yana sana'ar, ya hika dabaru, ya hika wayo, ya hika shekaru, ya hika ƙarfi, ya hika jari, amma yana nan inda ka iske shi, ko ma ƙasa yake ce kai kayi gaba. To shi zai nuna ma asalin abin Allah, a wurin Allah wannan abin yake, shi ke ciyar da kowa. Shi ko damun ciyarwa kaga asali na zuwa ne ga waɗannan sabubba ne. Haka abin yake. In karatu ne, takarda ta boko, zaka iske haka ne. Kai ka sani wani tun kuna primary na ɗaya ya kai hakun ka ƙara secondary bai na biyu, amma wurin samun aiki ga ka samu office da albashi mai tsoka, shi kuma bai samu aikin ba, sai ya zo wajen ka kayan mai wani abu ga wata. Kuma kai ka sani har da kuna institution din, shi ke koya masu abubuwa, da shi kuke group discussion, kuma ya yi ku fahimta, shi ke lura da ku abin da ake. To ya aka yanzu ya kamata mana a ce ya yi ku samun ofis babba da albashi, a ce shi ke yan muku wasu abubuwa yadda yake koya muku wani abu, amma ya an kai ba haka ba? Kaga saboda min saboda Allah shi ke ciyar da kowa. Don haka shi ke hore mutane sanadi na samun abinci. Yadda ya ga dama ya kwararo wa mutum abinci da abin sha da tufafi da wurin zama da menene, to haka zai mai sanadiyya hanya yadda abin zai zo. Mun gane abin? Allah ya tada. A bayan shi sai fa'ida ta 12 daga cikin fa'idodin da muke fa'idantuwa da su a hadisi, shine